Akaramakallahu, akwai wanda ainihin take tambaya akan cewa auren Umar da Fatima, ya al'amuran auren zai kasance?
Alhamdulillah. In dai Umar ɗaukaka yake so ta fuskan dukiya, musamman harkan kasuwanci yake.
Na'am.
Eh, in dai ɗaukaka yake so. A kowace kalan sabga, in dai sabgan da za a sa kuɗi ne a juya sabga.
Na'am.
Ya, amma musamman kasuwa.
Na'am.
Eh, ya fi a kasuwa.
Na'am.
Wani kuma yakan zo masa ma ko ba a kasuwan ba, sai ka ga ya ɗaukaka. To ya auri Fadima.
Na'am.
Eh, in Allah ya yarda za ka ga ana juya kuɗi kaman tsafi.
Allahu akbar.
Eh, saboda musharaka na da kyau, jalabi na da kyau, sannan kuma lambobin kuɗi su ma suna da kyau.
Masha Allah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akaramakallahu, a ta ɓangaren wanda suke turo mana tafukan hannayensu, yau ga wani tafin hannu da aka turo, yana so ya ji ainihin ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke bibiyar rayuwar.
Alhamdulillah, shi wannan bawan Allah ba abin da ya fi tunani akan yanzu alƙawarka da ya kasa a gaba yana saurare da kuma batun aure.
Na'am.
Sannan kuma lalle zai sai wani abun hawa irin su keke, mashin da sauransu haka. Eh, lalle zai sai wa'innan. Sai kuma abin da ya danganci zuwa aikin hajji ko umara.
Na'am.
Kuma addu'o'i da ya tasa yana so Allah ya biya masa buƙatunsa, zai samu biyan buƙata a ciki.
Na'am.
Idan Allah.
Na'am.
Sannan kuma akwai maganar wato wata Fadima da take masa wani irin so.
Na'am.
Eh, tana son, tana ƙaunar sosai. Kuma lallai a cikin 'ya'yansu akwai marasu lafiya, suna da yara marasu lafiya ko wanda ya haifa ko kuma na cikin dangi.
Na'am.
Kuma akwai zuwan sababbin harkoki wanda za a samu alkhairi a ciki.
Na'am.
Kuma zai ta buƙatan ya za a iya canza wajen zama.
Ina so.
Eh, ko irin wajen sana'a ko gidan zama ko wajen sana'a ko wajen aiki. Zai matsu da wannan canji. Sannan kuma za a masa gayyace-gayyace irin har da walima haka da za a shirya za a gayyace shi.
Na'am.
Insha Allahu. Sai kuma ya kula ana shirin masa wata sata. Satan nan za ta yi masa matuƙar ɓata masa rai.
Na'am.
Eh, Allah shi kyauta.
Amin. To masha Allah. Karamakallahu, a ɓangare na ainihin jarirai, kamar yadda aka ɗan fara bayani a baya, to mutane za su so su ji yadda ci gaban su ma na jarirai zai zama.
Na'am.
In Allah ya yarda.
Alhamdulillah. A ɓangare na jarirai mun tsaya a ɓangare na biyu. Za mu tashi ɓangare, mun yi bayani akan yadda ƙaddarar rayuwar wanda aka haifa da asubahi take tasowa da kuma yadda iyayensa suke kasancewa a wannan shekara.
Na'am.
Yau kuma za mu yi bayani akan wanda aka haife shi lokacin da rana take ɓullowa.
Na'am.
Shi kuma rayuwarsa tana kasancewa cikin ƙunci da damuwa.
Na'am.
Eh, lallai idan bai dage da addu'a ba, to sai a hankali.
Na'am.
Eh, amma idan ya dage da addu'a, insha Allahu rayuwarsa za ta yi kyau daga baya. Amma gaskiya irin su maganin irin wa'innan idan rayuwa take a samu sa'idan aure su yi.
Na'am.
Gaskiya saboda mafi tare sun fi kowa shan ibtila'in rayuwa.
Na'am.
Eh, gaskiya wanda aka haifa lokacin ɓullowar rana.
Subhanallah.
Eh, lalle kam. Amma tun da yanzu akwai ilimai yayi faɗi, sai a nemi sana'ar da ta dace da shi a ɗora shi, ko kwas ɗin karatu, kuma kalan macen da ta dace.
Shikenan. Na'am.
Eh, ko garin ma zama dukka.
Gaskiya ne.
Eh, dukka kun ga ana fiffiddawa.
Na'am.
Eh, insha Allahu.
Na'am. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya amince mana.
To sai kuma na biyu wanda muka yi bayani akan na farkonsa jiya.
Na'am. Na'am.
Shi kuma akwai bayanin ɓangare na jima'i haka.
Na'am.
Eh, ɓangare na jima'i, idan mutum zai jima'i da iyali, lallai ana so ya yi alwala.
Na'am. Na'am.
Eh, mataki na biyu kenan, mun kawo mataki na farko a baya.
Na'am.
Idan ba haka ba, rashin yin alwalan zai iya jawowa yaron ya zama mai rufaffen zuciya.
Subhanallah.
Eh, shi ma yana kawo illa.
Na'am.
Kuma yin alwala yayin jima'i yana kawo a samu yara masu albarka, masu kuma ɗaukaka da baiwa.
Na'am. Alhamdulillah.
Yawwa, sannan akwai ranakun da su ma idan ana jima'i a cikinsu akan sami yara masu albarka.
Na'am.
Akwai idan ka tafi akwai a ƙasashen Larabawa, akwai irin wanda ko a malamanmu na nan ma wanda suka san ilimin abun ba sa jima'i da mace a kowane kalan rana. Ana samun wannan.
Alhamdulillah.
In ma dai za a iya zama na alolan nan na da matuƙar muhimmanci. Insha Allah.
Allah
dai za mu ta kawo muku bayanai akan wannan ilimi na ɓangaren jima'i ɗin. Wanda da yawa ta nan ne ake haifar ma yara wata mummunan ɗabi'a.
Gaskiya ne.
Ko su samu wata matsala ta rayuwa.
Gaskiya ne.
Wanda duk ba a san da wannan ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ka kawo wannan bayanin a cikin hadisi.
Gaskiya ne.
Na'am.
Allah ya amince mana.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkan ku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki, wanda Malam Mubarak M Sani ke gabatarwa a kowane lokaci a cikin wannan tasha mai albarka. Kana kafin mu ci gaba da shiri, mukan ja hankalin mutane dangane da ainihin masu turo mana tafukan hannayensu. Za ku iya bibiyar wannan lamba da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don turo ta na tafin hannunka don gaya maka yadda ƙaddararka take da kuma ainihin matar da za ka aura ko kasuwar da za ka yi ko wurin da za ka je ka zauna. Ba zan cika ku da surutu ba, malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. A baya mun yi fassarar mafarkin amai kashi na ɗaya. Don Allah yadda yau za mu yi fassarar mafarkin amai kashi na biyu. Idan mutum a lokacin da yake yin mafarki yana amai ɗin, sai ya gashi yana amai amma da ƙyar yake yin aman, yana irin kasan akwai amai mai sauƙi ne, akwai kuma mai wahala.
Ƙwarai kuwa.
Wato aman ya zo masa da yanayi na maye.
Na'am.
Sai ya ga aman ya zo ya wahalar da shi dai.
Na'am.
Akwai aman da idan ya wahalar da mutum kamar wanda ya maye. To lallai a wannan lokacin mutum ya kiyaye zolayan iyalansa.
Na'am.
Idan ba haka ba zai zama musu da mummunan rigima ko wata matsala ta faru mara kyau.
Na'am.
Allah shi kyauta.
Amin.
Yawa, idan mutum ya haɗiye amansa, ya sai mafarkin ya haɗiye amai, to mutum zai samu wato mutum zai samu alkhairi sosai. To idan mutum ya ga ya yi amai ya dawo ya sha aman nasa, to shi ne lallai zai yi kyauta kuma ya dawo ya amsa.
Na'am.
Ya sai ya kiyaye yin kyauta da ƙwace.
Na'am.
Ana masa gargaɗi da ke idan yana da niyyar yin kyauta da ƙwace, to ya daina.
Na'am.
Idan kuma sana'arsa kenan kyauta da ƙwace, shi ma dai ya kiyaye.
Na'am.
Yawwa, idan zai fara ya daina, idan kuma idan zai fara ya bari, idan kuma yana yi to ya daina.
Na'am.
Yawwa, idan kuma mutum ya ga yana cin amai kamar yadda yake cin abinci, to lallai mutum zai samu dukiya da alkhairi masu yawa a rayuwarsa. Sannan kuma zai shahara, jama'a za su san shi ko ta ko'ina.
Na'am.
Sannan kuma wanda ya yi amai tsaftataccen amai, to lallai insha Allahu irin amai wanda yake ba mai ƙazanta ba, tsaftataccen amai ko kuma aman da yake da majina.
Na'am.
To lallai shi ma mutum zai samu arziki mai yawa a rayuwarsa.
Na'am.
Insha Allah.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Wannan shi ne a taƙaice bayanin fassarar mafarkin amai kashi na biyu.
Na'am.
Allah da za mu zo da kashi na uku.
To alhamdulillah. A to duka duka masu kallon mu anan muka zo ƙarshen wannan shiri. Kun je da malam ya magana akan amai. To tun ma before ka tambayi malam cewa ka yi mafarkin amai, to ka ji ɗaya daga cikin waɗanda idan ka yi ga abin da za ka ainihin riska a rayuwa. A Abubakar Hussein Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani lokaci. Wassalamu alaikum warahmatullahi.